Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da tashar Kannywood Hausa TV, tashar da ke ilmantar da ku, nishaɗantar da ku game da sanar da ku al'amuran da ke faruwa a wannan masana'anta ta Kannywood. A yau za mu yi sharhi ne akan jaruman barkwanci guda 10 a duniyar Kannywood. Ga yadda sharhin ya kasance kamar haka, ku biyo mu. A cikin jerin 'yan wasa 10 da muka ware na jaruman barkwanci, mun saka Baba Ari a matsayi na 10. Duba da irin gudunmawar da ya bada a gurin wasannin barkwanci, duk da dai tauraronsa ya riga ya kwanta, amma duk da haka mun sako shi a jerin jaruman barkwanci guda 10, inda muka sa shi a namba ta 10. A namba ta 9 muna ɗauke muku da ɗan wasan nan watakon Ayatullahi Tage. Ɗan wasa ne wanda ya ƙware a harkan wasanni na komedi wanda ake nufi da wasannin barkwanci. A namba ta 8 muna ɗauke muku da ɗan wasan nan watakon Nasiru Horo ɗan Mama, wanda aka fi sani da Gimba Gidan Badamasi. Duba da irin gudunmuwar da ya bada a shirin Gidan Badamasi wurin nishaɗantar da al'umma, muka sako shi a namba ta 8. A namba ta 7 muna ɗauke muku da jarumin nan kuma furodusa Musa Mai Sana'a, malami a harkan Kannywood. Duba da irin ƙwazonsa gurin ƙwarewa da shirya fina-finai na barkwanci masu ilmantarwa game da nishaɗantarwa, muka sako shi a namba ta 7. Musa Mai Sana'a. A namba ta 6 muna gabatar muku da jarumin nan watakon Ɗan Gwari. Duba da irin ƙwarewarsa da nuna ƙwazonsa a shirin Gidan Badamasi, shi ma mun saka shi a namba ta 6, saboda ya ba da gudunmawa gurin nishaɗantar da mutane ƙwarai da gaske. A namba ta 5 muna gabatar muku da Rabiu Ibrahim Daushe, ɗan wasan nan da ya ƙware gurin nishaɗantar da al'umma. Ɗan wasa ne mai barkwanci, iya barkwanci, saboda haka ne muka duba muka saka shi a namba ta 5. A namba ta 4 muna gabatar muku da jaruman nan Hauwa Garba, wacce kuka fi sani da 'Yar Auta kuma Sabira a shirin Gidan Badamasi. Duba da irin ƙwazonta na gwajen nishaɗantar da al'umma, musamman a wannan shiri na Gidan Badamasi, muka sata a matsayin namba ta 4. Jinjina gare ki, Hauwa Garba. A jerin jaruman barkwancinmu muna gabatar muku da Ado Gwanja a matsayin namba ta 3. Duba da irin ƙwazon da yake badawa wajen nishaɗantar da al'umma, mun sa shi a wannan sahu ne saboda fim ɗinsa na Direba Makaho, inda ya ba da kyakkyawar gudunmawa wajen nishaɗantar da al'umma. Namba ta 2 a cikin wannan jerin jarumai muna gabatar muku da Suleiman Yahaya Bosho, jarumi ƙwararre gurin nishaɗantar da al'umma. Suleiman Yahaya Bosho, jinjina gare ka.
Jarumi na gaba mai gayya mai aiki kuma gwarzo a jerin wa'annan jarumai guda 10 shine Nura Muhammad Ɗandolo. Duba da irin ƙwazon da ya bada a shirin Gidan Badamasi, inda ya fito a suna Yaya Ɗan Ƙwambo. Muna jinjina ga Nura Muhammad Ɗandolo duba da irin ƙoƙarin da yake yi wajen nishaɗantar da al'umma. Jinjina gare ka, jinjina gare ka. Mun gode. Ga wayanda ba su subscribing zuwa tashar mu ba, sai su subscribe domin samun ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa game da nishaɗantarwa. Kannywood Hausa TV, tashar zamani. Ga wayanda bai subscribing zuwa tashar mu ba, sai su subscribing domin samun ingantattun shirye-shirye masu ƙayatarwa. Ku daure ku yi mana sharing a Facebook, Twitter da Instagram da dai sauransu. Mun gode.